Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama, littafi kashi na 5. Tana shigowa falon duk da suke zazzaune. Abban Hanan ya dubi Ummi ya ce, "Mu je mu tattauna mu dawo." Share hawayenta ta yi, ta kaɗa kai ta yi gaba. Ya ce wa mutanen da ke zaune, "A gafarce ni, ina so in tattauna da madam. Ina zuwa minti 15." Abban Hilal ya ce, "Haba dai Alhaji, ba damuwa, ku je." Ya bi bayan Ummi can bedroom ɗinta inda babu mutane, nan ya same ta zaune gefen gado, shi ma ya zauna jikin side drawer na gadon. Shiru suka yi wajen minti 2 sannan ya furzar da iska ya ce, "Ummi, ummin yara, kin san dalilin da ya sa na kirawo ki mu tattauna kafin mu yanke wa yaran nan hukunci ko?" Kaɗa kai ta yi, "A'a Abba, sai ka faɗa." "To a gaskiya kaina ya kulle ga wannan lamarin na rasuwar yaran nan Hanan, domin dai ni ban da abin cewa, ba na so kuma a tozarta zuri'a gidan Alhaji Abba. Kin san yadda muke kuma kin san yadda mutumin nan yake a gurina." "Haka ne Alhaji, ka yi magana mai kyau gaskiya, duk da ni kaina ɗazun ƙanwata ta gama yi min magana akan kada mu yarda da kisan Hanan, amma jinta kawai nake yi saboda ina tunanin yadda za mu kwashe. Amma ni a ganina Abba, mu haƙura mu bar wa Allah maganar mutuwar yarinyar nan, saboda ka ga dai Alhaji Abba babban mutum ne a garin nan, kaf garin nan babu wanda bai san shi ba, ya taka mukamai daban-daban, sannan yanzu haka yana kan takawa, sannan babu wanda zai ja da shi kaf garin nan wajen dukiya ko mulki. Su kansu hukumar da za mu miƙa lamarin a ƙarƙashinsu suke. Banda wannan kai kanka ka sani komai namu a cikin dangi Alhaji Abba ne, hatta da karatun yaranmu shi ne. Kai kanka a ƙarƙashinsa kake aiki, yake taimaka mana, yake rufa mana asiri. Kaga ba za mu saka masa da hakan ba, mu wulaƙanta sa, mu tozarta sa a idon duniya ba, kawai mu yafe a yi shiru da magana." Shiru Abba yayi yana tunanin maganganun Ummi masu ɗauke da tsananin hikima a cikinsu. Tabbas duk abin da Ummi ta faɗa gaskiya ne, amma babban tashin hankalinsa ya za a yi a fito da uwar yarinyar nan ainihin abin da ya same ta. Yanzu ba shi da matsala da mutanen gari don ya san ba kowa ya san cewa Ummi ba ita ta haifi Hanan ba. To danginsu fa? Ummi kallonsa ta yi tana karantar tamkar ta san abin da yake tunani, ta ci gaba da magana, "Ka kwantar da hankalinka Abba, in har akan maganar jama'a da na jikinmu da suka ji labari ne, ni a ganina kawai yanzu tun da shi Hilal ɗin dama ya tafi neman ta, za a sanarwa da mutane cewa gigicewa ce ta sa ya ce shi ya kashe ta saboda dukan da ya yi mata, an ga gawarta a asibiti. Tun da dama danginka babu wanda ya sani sai gidan Alhaji Abba, ni kuma 'yan uwana ne kaɗai suka sani, sai mu rufe bakin mutane cewar gobe za a karɓi gawarta a yi mata sutura, in ya so kar ka sanarwa da danginka mutuwar sai bayan an yi mata sutura, ina ga hakan zai fi." Tun da ta fara magana yake kallonta har ta gama, mamaki yake yi irin hikimarta da yadda take tsara magana lokaci ɗaya ba tare da ta samu lokacin tunani hakan ba. Sai yanzu Abba ya samu kwanciyar hankali da kalaman Ummi, wata ajiyar zuciya ya sauke. "Allah ya yi miki albarka Ummi, hakan za a yi gaskiya. Na ji daɗin wannan shawarar taki kuma na gode, kuma insha Allahu ba za mu fasa bibiyar neman gawa Hanan ba har nan da wani ɗan lokaci. Allah ya saka miki da alkhairi." Amin shi ne abin da ta ce, tun da aka yi rasuwan nan hankalinta yake tashe, tunanin halin da za su faɗa take yi idan har suka ce za a yi taƙaddama da mahaifin Hilal. Ita ba ta shirya wata rayuwar kunci ba duk da ciwon da take yi na rashin ɗiya kamar Hanan. "Mu je ko?" Babu musu ta miƙe ta bi bayansa. Shiru falon ya yi, kowa yana sauraron hukuncin da Abban Hanan zai yi, musamman Alhaji Abba wanda gabaki ɗaya ba shi da wata natsuwa a tare da shi. Dauriya ce kawai da jarumta irin ta maza, amma a zahiri ya fi Hajiya Aisha tashin hankali. Gyaran murya Abban Hanan ya yi ya soma magana cikin nutsuwa da hikima.
Farko sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una dangane da wannan mummunan ƙaddarar da ta faɗo mana. Kuma Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa ya soko mana da ita. Don haka dukkanmu musulman ƙwarai ana expecting ɗinsa da ya yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duka falon suka haɗa baki, haka ne. Abba ya ci gaba da magana. Don haka na yi shawarar da uwar yarinyar nan akan abin da muka gani shine mu rufe maganar imu-imu. Don ko babu komi Hilal ɗanmu ne halak malak. Don haka ko wani waje ya je wannan tsautsayin ya same sa sai inda ƙarfinmu ya ƙare, balle kuma ni a matsayina na uba a gare shi in miƙa shi hukuma, ba dai ni ba. Tunda alamu sun nuna ba da gangan ya aikata hakan ba, don haka ni uban Hanan a madadina da na 'yan uwana da mahaifiyarta mun yafe wa Hilal, kuma wanda suka ji maganar za a sanar musu da an samu gawarta. 'Yan uwa da ba su sani ba zuwa gobe za a sanar musu da ta rasu an yi mata sutura. Shi ne hukuncin da shawarar da muka yanke. Tsit falon ya yi, babu wanda ya yi magana na wani lokaci kafin abban Hilal wanda jikinsa ya yi sanyi ya faɗa duniyan tunani. Anya akwai irin waɗannan mutane a wannan duniyan masu cike da imani da ƙaddara haka, waɗanda suka san halarci kamar su, 'yar mutum suka rasa ba 'yar tsana ba ko wata dabba, amma suka yi tawakkali da wannan babban rashi domin rufin asirin zuciyarsu. Shi kan ba shi da wani baki da zai yi amfani da shi wajen gode waɗannan bayan Allah. Hajiya Aisha mahaifiyar Hilal, wadda tun da Abba ya soma magana ta soma zubar hawaye har ya gama, nan da nan kukanta ya tsananta, jikinta ya yi sanyi. Hakika Alhaji, ba ni da wata kalma da zan yi amfani da ita wajen gode maka na kare min martaba da mutuncina da zai zube daga idanun duniya da kuma kare mana zumunci da ɓacin suna da zuri'anmu da danginmu da za ta yi. Na gode, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya bayyana mana gawar yarinyar nan da gaggawa. Alhaji na gode. Cewar Alhaji Abba, wanda ke magana jiki a sanye tamkar an zare masa lakka, don bai taɓa tunanin wannan halarcin zai same shi a cikin wannan duniyan ba. Share hawaye Hajiya Aisha ta yi, idanuwanta sun yi jajur. Ban san da kalmar da zan yi amfani wajen gode wannan halaccin da kuka mana ba. Da sauri Ummi ta karɓa zancen, haba Hajiya, don Allah ku bar wannan maganar, jini ɗaya muke tare da ku, ba za mu so mu ga abin da zai taɓa mutuncinku da ɓacin sunanku ba, tamkar mu aka yi wa. Kuma Hilal idan da gangan ya kashe ta, ba zai kawo kansa ya tona kansa asiri ba, don haka Allah ya ƙara rufa mana asiri. Muhammad abokin Hilal kansa jikinsa ya mutu da wannan halaccin da aka nuna abokinsa. Da ƙyar ya gyara zama ya yi gyaran murya. Zan yi amfani da bakin babban aminina wajen yin godiya akan wannan halaccin da Abba da Ummi suka yi mana. Allah ya saka da alkhairi. Amin suka haɗa baki. Hilal kallon abin yake yi tamkar a mafarki, ganin duk abin da yake faruwa yake yi tamkar wani shirin fim, hatta da kalaman Abba gani yake yi tamkar wasa Abba yake yi ba gaskiya ba ne. Ya kasa nutsuwa, duk ya firgice, bai san lokacin da ya saki wani kuka mai ban tausayi ba cikin falon, wanda shi kansa Abban Hanan duk dauriyansa sai da ya zub da hawaye na tausayin Hilal. Wani mugun kallo momin Hilal ta watsa masa mai cike da tsana da jin haushi. Ji take yi tamkar ta miƙe ta shaƙe shi don takaicin da Hilal ya yi babban ganganci ne da wauta akan abin da ya aikata, tamkar wani mahaukaci. Kuma ta ƙudura aniyar sai sun nuna masa kuskurensa don ba zai ci bulus ba. Muhammad ne ya riƙo sa yana lallashinsa, ya kasa magana. Da zaran ya buɗe baki zai yi magana sai kuka ya taso masa. Haka aka gama zaman yaran wajen Hilal ya kasa faɗin komai har aka watse. Muhammad ya kama su ya nufi mota da shi don ya kai sa gida. A gida Muhammad ya sauke sa ya nufi nasa gidan, ya sa kai ya shige cikin gidanta. Ƙofar kicin ya tsaya cak, numfashinsa na kaiwa da koma sakamakon hango Hanan da ya yi sanye da wando jeans ya kama ta.
Da jan riga body hug ta kama ta. Gashinta da jan ribon tana faman gugan sink ɗin wanke-wanke. Ya daɗe tsaye kafin ta juyo tana murmushi ta ce, "Yaushe ka shigo? Yau ba ka yi dare ba, ni duk na gama sarai ma sai tsakar dare za ka shigo." Ta yi maganar a shagwaɓe, a hankali yake takawa har cikin kicin ɗin inda take ko da ya ƙarasa ya buɗe hannunsa ya kai mata runguma. Da ƙarfi ya faɗi ƙasa, mummunan faɗuwa da ya buga hancinsa da bakinsa ƙasa. Take ya ga taurari na yi masa yawo, ya rintsa idanuwansa saboda azabar da ke ratsa sa yana ambaton sunan Allah. Kusan minti 5 sannan ya buɗe idonsa, jini na ɗiga daga hancinsa ga azabar da bakinsa ke yi wanda ko ba a faɗa masa ba, bakinsa ya fashe. Hannu ya sa ya taɓo bakinsa ya duba hannun nasa nan ma ya ga jini. Bai san lokacin da ya soma kuka sosai tamkar mace ba, fuskarsa jiƙe da hawaye, ya ɗago ta daidai ƙofar sto ɗin kicin ɗin, nan ma Hanan ya gani tsaye tana kallonsa tana hawaye. Ku biyo ni don ji ya turka-turkan nan za ta kasance. So mun taɓa kenan. Ko ya za ta kasance?
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.